Rahama Sadau ta sake janyo wa kanta zagi da tsinuwa. Hali zanen dutse, in ji Malam Bahaushe, kuma an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Jaruma Rahama Sadau dai ta sake ɓallo ruwa akan harkokinta na fina-finai, inda ta fito a wani sabon fim Ruwa Biyu. Wato akwai 'yan Najeriya a cikin fim ɗin, sannan akwai 'yan ƙasar Indiya, inda sunan fim ɗin kuma shine Post Cards. Shi dai wannan sabon fim na Post Cards, kamar yadda muka faɗa, fim ne da ya haɗa da jaruman Najeriya da kuma jaruman ƙasar Indiya. Wanda daga cikin jaruman Najeriya ne aka ɗauko Rahama Sadau, ita ma ta taka rawa a cikin fim ɗin. Kuma a fim ɗin ne aka ga wani farar fata ɗan Indiya yana wasu abubuwa da Rahaman, waɗanda ita a addininta na Musulunci kwata-kwata haramun ne. Wannan kuma da kuke gani a cikin fim ɗin ne inda Rahama Sadau ta buɗe wata ƙofa ta shigo, wato ta shigo gurin da ɗaya jarumin yake farar fata, sai kuma suka fara wasu abubuwa da ba sai mun faɗa ba. Amma ko makaho idan ya shafa ya san wannan ya yi hannun riga da koyarwa ko kuma tarbiyyar addinin Musulunci. Akwai wani hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa a ɗauki allura ta ƙarfe a zira a kanka a buga ta har sai ta lime, shi ne ya fi alkhairi a gare ka akan ka shafi jikin matar da bata halatta a gare ka ba. To jama'a, shafa fa kawai Annabi ya ce, ina kuma ga runguma irin ta Rahama Sadau da wannan jarumi ɗan Indiya. Mutane sun bayyana ra'ayoyinsu akan wannan sabon fim na Rahama Sadau, wato Post Cards. Kuma yanzu za mu karanto muku kaɗan daga cikin abin da mutane suka faɗa akan wannan fim na Rahama Sadau. Da farko wani bawan Allah cewa ya yi, Allah duk rintsi da hayaniyar zamani ka bar mu da imaninmu. Allah kar ka bari san duniya ya ruɗe mu, da mu da zuri'armu da duk 'yan uwa musulmi. Amin. Shi kuma wani shafi mai suna Woman Palo Organic suka ce, kowa ya rayuwarsa, wanda ke da alaƙa da ita ya ba ta shawara, a rage ɗaukar wa kai wahala. In na ga abu, ni gaskiya ban iya rage wa kowa zunubi, in ji da nawa kawai, in kuma sai da kayana. Zainab Suleiman ta ce, duniya dai ta auri yarinyar nan, Allah ya shirye mu. Anisa ita kuma ta ce, Rahama akwai son Indiya dama, abin nema ya samu. Murjanat ta ce, Allah ka shirye mu shirin sahabbai, ka sa mu gama da duniya lafiya. Ahmad Garba shi ma a nashi ra'ayin ya ce, Allah ya shirye ta, mu ma Allah ya tsare mu dukkan sharrin zamani. Daga cikin masu bayyana ra'ayoyin nasu akwai Jakadiya wadda take cewa, Amin ya Allah, Allah ka ba mu ikon daraja addinin Musulunci, Allah ka hane mu da aikata abin da fiyayyen halitta ya yi hani da shi. Fatima Taylor ita ma a nata ra'ayin ta ce, Allah ya shirya mu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa dai mu dace, Allah ka rufa mana asiri.
Allah zai tashi kowa da ƙaho ɗaya. Abin da nake nufi da ƙaho ɗaya, zai hura, zai sa mala'ika ya hura ƙaho guda ɗaya, duk duniya ba wanda bai zai ji ƙaran ƙahon ba. Kuma wallahi sai ka tashi, kowa zai miƙe charkwai charkwai. Allah zai ce ku kora, zai ce wa mala'iku ku kora mutane a tafi filin almashiru. Ka san ina ne filin mahshar? Hisab. Wata ƙasa ce malam sabuwa Allah zai shimfiɗa ta, wanda ɗan adam bai taɓa zina a kanta ba, ɗan adam bai taɓa shan giya a kanta ba, ɗan adam bai taɓa zalunci a kanta ba. Wannan duniyar da kake gani kamar tabarma za a naɗe ta. Zai ce mala'iku ku naɗe ta, wannan ƙasar ku naɗe ta gaba ɗaya. Ba zan yi hisabi a kanta ba don saboda an zubar da jini a kanta. Ba zan yi hisabi a kanta ba, shimfiɗa ce mai kyau ba, saboda wani ya zalunci wani a kanta. Sabuwa kowa zai zo ya tsaya. Sai an shekara 40 ana tsaye, a tsaye kawai shekara 40. Allah ya yi fushi ba zai kula kowa ba. In baka san wannan ba yau ka sani. Ka san me yasa aka ce yawmul qiyama? Me ma'anar yawmul qiyama? Ranar tsayuwa. Ranar tsayuwa. Tsayuwa shekara nawa? Shekara 40. Har yanzu baka kai shekara 40 ba. To za ka yi wannan tsayuwar kuma ba zama ba inuwa. Za a saukar da rana Rana ta fi duniya girma da zafinta, ba za a rage ta ba, za a yi iya mil ɗaya. Mil ɗaya wasu malamai suka ce mil ɗaya na tafiya a titi, mil ɗaya wasu suka ce ina irin mishi na kura tandun kwalli, ɗan itacen nan, ɗan ashana ashanan nan da ake sa a ido, shine sunansa mil a larabci. To za a matso da rana tsakaninta da kan ɗan adam bai wuce wannan ba, ko kuma mil ɗaya na tafiya. Ka duba yanzu muke yadda muke wahala tsakaninmu da rana biliyoyin milamalai ne. To za a saukar da ita. Wai ana tauna tsakuwa ne don aya ta shiga uku. Malam, shekara 40 ɗin nan malam, shiru za ka ji malam, azabtuwa ake ta yi. Kowa ya rasa inda zai sa kanshi, har annabawa da manzannin Allah wallahi.
Amma wadda aka bashi littafinsa da hannun hagunsa, fa yaqulu, Allah ya ce zai ce ya laitani lam uta kitabiya, zai ce kai tona, ina ma da ba a bani littafina ba, da ban ga littafin nan na ga abin da yake cikinsa ba.
ولم أدر ما حسابيه.
Ina ma da ban san hisabina ba, domin bayyanar abin da ke cikin littafin ai ya san makomarsa. Zai ci to ina ma da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba. Ya laita haka na tilqadiya, zai ce ya kai tonta ita mutuwa, ina ma da ta ƙarar da ni, ma'ana ina ma da daga lokacin da na mutu na mutu kenan har abada ba maganin tashi. Zai yi ta koka irin waɗannan abubuwa.
ما أغنى عني ماليه.
Ma a gana anni maliya, zai ce dukiyata bata amfane ni ba. Allahu akbar. Wallahi malam, yanzu muke taɗi da aran ma a waje, wato in ba don sharrin shedan ba da yadda yake rufe wa mutane masifar da take gabansu, wallahi malam da rayuwarmu ba haka take ba. Ita dukiya duk yadda ka ganta, ita dukiya duk yadda ka ganta, wallahi ka yi ta tara ta kana jibge ta ba ka da riba, wallahi in ba don al'amarin shedan ba. Da wato mai dukiya zai yi ƙoƙari ne ya yi amfani da damarsa, jama'a kun fahimta, wajen ganin ya gina rayuwarsa ta har abada ita ce lahira, da ba zai bar dukiyar a ajiye yana kallon ta ba, ƙarshe tsautsayi ya sa ya mutu ya bata. Da yanzu masallatai bai san guda nawa yayi ba, da yanzu gidajen marayu bai san guda nawa yayi ba, da yanzu ciyarwa, yanzu malam akwai wani abu da za a yi da dukiya a yanzu a ƙasan nan a irin wannan lokaci kamar ciyarwa? Jama'a mun fahimta?